Masu hikima na cewa, duk wanda ya cuci ƙuruciyarsa, tsufarsa zai cuce shi. Jikinka abin hawanka ne, ka lallaɓa da shi, kada wata rana ya kasa ɗaukar ka. Rayuwa tana koya maka so, yau da gobe na koya maka wa kake so, matsalolin rayuwa na koya maka wa ke son ka. Mutane na iya ganin mikin da ke jikinka, amma ba za su iya jin zafin da kake ji ba. Sirrinka naka ne. Idan ƙirjinka ya kasa ɓoye shi, kada ka zargi wanda ka faɗa ma shi idan ya yaɗa shi. Rayuwa kamar littafi ce, kwanukanka su ne shafukanta, maganganunka su ne alƙalamunta, ayyukanka su ne rubutunta, kai kuma kai ne mai yin rubutun. Abin da ka rubuta a duniya, da shi ake yi ma hukunci gobe alƙiyama. Idan ɗan uwanka ya cuce ka, kana da zaɓi biyu: ko dai ka rama cutar ka ji daɗi na ɗan wani lokaci, ko kuma ka yafe masa sai ka ji daɗi mai ɗorewa. Damisar da take a gabanka ta fi kurar da take bayanka. Hattara da munafiki, kada ya maka yankan baya. Idan kana son sanin daɗin lafiya, ka ziyarci asibiti. Idan kana son sanin daɗin 'yanci, ka ziyarci kurkuku. Wanda ke son wa'azi a kan rayuwa, ya je maƙabarta. Mai wayo hankalinsa yana bayan zuciyarsa, wawa kuma zuciyarsa tana bayan hankalinsa. Wanda ya so kansa, mutane za su ƙi shi. Allah ka tsare mu daga aikata son rai. Kai mana kyakkyawan ƙarshe. Amin. Wassalamu alaikum. Sunana Muhammad AC daga AC Islamic TV. Ramadan Kabir. Juma'at Mubarak.